Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Muna daɗa roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing domin da mun ɗora ci gaban shirye-shiryenmu su ringa zuwa muku. A wannan karan muna ɗauke da wani labari wanda dai marubucin ku Abubakar Tanko Ilyasu, wato Ati, ya rubuta shi, mai suna "Na yi asarar mijina". Labarin ya fara da cewa na rintse idanuwana cikin tsananin takaici da baƙin ciki lokacin da na ji hawaye ya gangaro kan kumatuna ne. Na tabbatar da cewa yau ma kukan ya zo kenan. Kusan wata ɗaya kenan da faruwar al'amarin wanda ya rusa farin cikin rayuwata. Ko da yaushe nake cikin tashin hankali da takaicin rayuwa, har da nadamar haɗuwata da ita wacce ta zamanto sanadi ko silar shiga cikin wannan ƙuncin rayuwar. Ni ajiyar zuciya, sannan na tuna wata ranar Talata da misalin ƙarfe 5 na yamma na yammacin ranar, lokacin da ake yayyafi. Tun da safiyar ranar aka tashi da ruwan sama mai ƙarfi ya jiƙa ko'ina, sannan ya gudana a magudanar ruwa. To amma sai dai ruwan mai ƙarfi da ya janye, sai aka ci gaba da yayyafi wanda idan mutum ya tsaya a kan hanya ya yi minti 10 zuwa 15, to zai iya jiƙewa. Zai iya jiƙewa gaba ɗaya. To a daidai wannan lokacin na je gidan wata ƙanwar babata da 'ya'yana biyu cikin motar da nake tuƙawa mai suna Toyota sabuwar ƙira ruwan toka, tana ƙyalli da haske. 'Ya'yan nawa akwai Nuruddin da Baby. Nuruddin shine babba, shekarunsa 6 da haihuwa, ita kuwa Baby take shekara 4. Suna zaune a bayan motar cikin nishaɗi suna hira a junansu a yayin da nake ɗan yi musu kutse cikin hirar tasu jifa-jifa. Kuma ina tuƙi na a nutse saboda yayyafin da aka yi yana jiƙa min gilashin gaban motar tawa. Sannan kuma kwalta a jiƙe take, dole a yi tuƙi a hankali. Ina cikin tafiya ne na hangi wani mai sayar da gurji, kokomba, kabeji da salak daga gefen titi. To na san muna da buƙatarsa a gida, nan da nan na rage saurin motar kaɗan yayin da nake son tsayawa kusa da mai kabejin don na siya. Hankali na yi fakin a gefen titi, na yi masa horn alamar ina son ya kawo mini zan siya. Bai ji ni ba sai da na ƙara yin wannan horn ɗin sannan hankalinsa ya kai gare mu. Nan da nan ya ƙaraso jikin motar ta ya tambaye ni abin da nake so. Na gaya masa dukkan abin da nake so, ya haɗo mini, na biya shi kuɗinsa, aka zuba mana a bayan a cikin boot. Na ɗauki hanya zan tafi kenan sai na hange ta a tsaye. Ruwa ya jiƙa ta sharkaf, ga dukkan alamu tana neman ko jiran abin hawa ne bata samu ba. Ganin ta yasa na ji wani abu cikin zuciyata, na rasa da me zan fassara shi. Ashe mugun gamo ne wanda zai rusa dukkanin farin ciki na da na 'ya'yana. To amma an ce fa ƙaddara ta riga fata, duk yadda ka kai da wayan kaucewa ƙaddara, idan har an lissafa ta zuwa gare ka, to baka isa ka guje ta ba. Kawai sai na ji zuciyata ta matsa mini da na ƙarasa gare ta ko zan iya taimakonta. Nan da nan na ci birki a gabanta, sannan na sauke gilas ɗin motar tawa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na ƙarasa kusa da ita, ko kuma lokacin da na sauke gilas ɗin motar tawa na leƙo da kaina na ƙare mata kallo. Mace ce mai matsakaicin tsayi, siririya, tana da idanuwa amma ba ta da hanci don a kwance yake. A wannan lokacin idan na ce muku farar fatar jikinta kofi kala ce, to haka idanuwana suka nuna mini. Wataƙila ko saboda ruwan da ya jiƙa ta ne sharkaf, ko kuwa dai ya aka yi, kallon dai da na yi mata kenan. Atamfa ce a jikinta mai ƙarancin tsada da ɗinki yalwatacce. Ɗan madaidaicin mayafin da ke jikinta da ya jiƙe sharkaf ya manne a jikinta. Idan da ba don hannayenta da take sanyawa tana ɗago shi ba, To da dukkanin surar jikinta a waje take. "Salamu alaiki," na ce da ita lokacin da na sauke gilas ɗin motar. Ta kallo ni cikin mamaki sannan ta amsa mini sallamar. "Baiwar Allah, idan ba za ki damu ba ki shigo motar nan na rage miki hanya, dan na ga akwai buƙatar hakan a gare ki tunda kina jiran abin hawa baki samu ba." Ta ƙaraso jikin motar fuskarta a sake sannan ta ce da ni, "'Yar uwa, kin ganni duk a jiƙe nake fa, kar na shiga motarki na jiƙa miki." Bata ƙarasa maganar ta ba na dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu sannan na ce, "Haba baiwar Allah, menene kuma jiƙa mota? Da mutum da mota wanne ya fi daraja? Kina tsaye a nan tun ɗazu kina jiran abin hawa baki samu ba, gashi kin jiƙe, ko tsoron zazzaɓi ba kya yi?" Na buɗe mata ƙofar ta ɓangarenta sannan ta ɓangarenta, "Shigo mana don Allah mu tafi." Ta yi mana sallama haɗe da shigowa cikin motar. Abin da ban sani ba shine wannan shine babban kuskuren da na tafka a rayuwata wanda har ƙarshen rayuwa ba zan taɓa mantawa ba. Ta dube ni, "Na fa gode baiwar Allah, Allah ya saka da alkhairi." Na ce da ita amin. "Babu komai, ina kika nufa yanzu?" "Ɗorayi ƙarshen waya," ta ce da ni a taƙaice. Na ɗan yi murmushi, "Mu je mana na sauke ki sai na wuce gaba zuwa BUK quarters." Na kaɗa sitiyarin motar muka hau kan titi. "Ya sunanki?" na tambaye ta. Ta yi murmushi ta ce da ni Hadiza. Ne wa Nuruddin da Baby magana da su gaishe ta. Hadiza ta lura da su Nuruddin da ke zaune a bayan mota. Suka gaisa cikin barkwanci sannan kuma na yi mata wasa da cewa fatan dai yaran nawa ba su dame ki ba. Ta yi murmushi, "Haba dai, ai yara nawa ne, ni ma ina da guda uku a gida." "'Ya'yanki ne?" na tambaye ta. "Eh, marayu ne tunda babansu ya mutu ban sake aure ba." "Ayya, Allah ya ji ƙansa ya baki madadi." Ta amsa da amin. Kamar wasa muna tafiya sai gashi mun isa Ɗorayi ƙarshen waya. Na sauke ta a bakin titi har za mu yi sallama sai ta ce don Allah na ba ta lambar wayata. Ta ciro wayarta cikin jaka muka yi musayar namba. Na dube ta na ce, "Ki sa wa lambar suna Nafisa matar Dakta." Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Kin ga na samu sunanki cikin sauƙi, Anty Nafisa." Na harare ta na ce, "Wace kike cewa anty? Ki kira ni da Nafisa kawai domin idan ban girme ki ba, ba za ki girme ni ba." "Allah ko?" Ta ce da ni. Na ce wallahi. Ta duba bayan motar inda Nuruddin da Baby ke zaune ta ce da su, "To yarana, zan tafi, sai an jima ko, miss you. Sai mun sake haɗuwa." Ta shiga cikin wani layi ta bar mu a cikin mota a tsaye a yanda ake yayyafin ruwan har yanzu, ko da yake ya tsagaita sosai ba kamar ɗazu ba. Haka na figi motar muka nufi gida, wato cikin jami'ar Bayero New Site a ɓangaren gidajen malaman jami'ar, wato quarters. Ni sunana Nafisa, kamar yadda na gaya wa Hadiza, na samu kulawa akan karatu na addini da na zamani don har sai da na samu digiri na a cikin wannan makaranta ta Bayero, wanda a nan ne na haɗu da Dr. Kamal ya nemi soyayyata da nufin sa na aure, kamar abin da ba zai yiwu ba saboda akwai wasu samarin a gabansa. Saboda na tashi cikin farin jinin samari, kai har ma da mata 'yan uwana sukan ce ina da kirki da son jama'a. To sai dai amma fa wata kishiyar babata ta taɓa faɗa mini wasu munanan halayena kuma ta ce idan har ban canza ba to su za su halaka ni. Ta ce wai ina da matuƙar son abin duniya kuma bana gamsuwa da abin da Allah ya bani, sai kuma son burgewa da kuma bana son na ga an fi ni wani abu. Lokacin da take yawan faɗa min wannan halayen nawa ina 'yar sakandare ne, to sai na ɗauka kamar ƙiyayya take yi a kaina. Bayan na shiga jami'a wata ƙawata ma ta taɓa faɗa mini Haka, amma duka ban yarda ba. Sai bayan na auri Dr. Kamal ya nuna mini soyayya da kulawa ta ƙarshe. To amma sai saboda irin wannan halayen nawa kwata-kwata bana gani. Ko da yaushe ina cikin yi masa tsiwa da rashin nuna godiya a gare shi. Yanzu haka wannan motar Toyota sabuwar ƙirar da nake ciki a yanzu shi ya siya zai hau. Lokacin da na ga an kawo masa ita, sai na marairaice da shagwaɓa da salo na jan hankali har sai da na ƙwace ta a gare shi. Tabbas Dr. Kamal yana matuƙar so na kuma yana haƙuri da ni. To fa amma a banza ni babu ruwana, ina ta yi masa abubuwa marasa daɗi. Haka dai har muka samu yara biyu. Dr. Kamal yana yawan gaya mini cewar ina matuƙar son ki my one, idan kika ga na rabu da ke to mutuwa ce ta ratsa a tsakaninmu. Duk lokacin da ya faɗa mini haka sai na kalle shi na murguɗa masa baki na ce, wai ni za ka mayar wawiya dakta, bayan namiji baya ba da soyayya ga mace 100%? Haba, sai dai wasu mazajen, amma ke ta musamman ce a wajena my one. Haka kuma soyayyarki da ƙaunarki da ta ginu cikin zuciyata ita ma ta musamman ce. Haka yakan ce wani lokacin, sai dai na bi shi da kallo. Yayin da muka isa bakin gate ɗin jami'ar Bayero, sai muka yi horn aka buɗe mana muka shiga ciki. Daga nan muka wuce ɓangaren gidajen malaman jami'ar. Tun kafin mu yi fakin na hangi Dr. Kamal a farfajiyar gidan nawa yana mai jiran ƙarasowar mu. Da alama ya gaji da jiran mu saboda a yanzu haka magariba ta doso. Ina yin fakin na buɗe ƙofar na fito, sannan na buɗe wa su Nuruddin muka ƙarasa farfajiyar inda Dr. Kamal ke tsaye. Nuruddin da Baby suka tafi a guje zuwa gare shi suka rungume shi. Ya kalle ni lokacin da na ƙarasa kusa da su. My one, a ina kuma kika tsaya haka har magariba ta yi muku? Gashi na dawo gida tun ɗazu ina jin yunwa. Na tsaya dab da shi sannan na ce, haba dakta, ka san fa yau yini aka yi ana ruwan ruwa, tuƙi sai an yi shi a hankali kamar yadda ka sani. Ka gode wa Allah ma da ka gan mu mun iso yanzu. Na gyara masa kwalar rigarsa wacce take t-shirt da wando, sannan na ce da shi, bari na shiga ciki na yi mana fast food tunda muna da miya a cikin freezer. A'a my one, ni na gaji da wannan tsohuwar miyar, ɗanɗanonta ma ya gushe mini a harshe. Me zai sa ba za ki yi mana wata sabuwa ba? Gaskiya dakta ba zan iya ba domin na yi tuƙi a gajiye nake. Ban ƙarasa magana ta ba wayata ta yi ruri. Na duba babu suna. Na ɗaga, hello. A ɗaya ɓangaren ma aka ce hello. Daga ɗaya ɓangaren sai na ji muryar mace wacce wace ce na ce? Wace ce na ce? La Anty Nafisa, ni ce Hadiza fa. Na bugo na yi na ji ko kun ƙarasa gida lafiya? Na yi nufin yi mata magana sai dakta ya ce, don Allah my one, ki zo ki bani abinci, yunwa nake ji fa. Wani irin ɓacin rai ya zo mini, wayar na hannuna na mayar masa amsa da cewa ni fa na gaya maka wallahi a gajiye nake, ba zan iya yin sabuwar miya ba yanzu, sai dai a yi amfani da waccan ajiyayyar miyar, idan kuma ba haka ba ko ka shiga kicin ka girka da kanka. Ya kalle ni cikin rashin jin daɗi. Sai na ji waya na magana, hello, hello, Hadiza ce ke magana. Na mayar da wayar kunne. Hello Hadiza, ki yi haƙuri, na manta ban yi saving ɗin sunanki ba ne, kuma muna cikin magana da dakta ya matsa mini shi ya sa kika ji ni shiru. Dama na gaya wa Gwaggo irin taimakon da kuka yi mini, shine ta ce dole mu zo har gida ni da 'ya'yana mu muku godiya. Ki tura min da adireshin ku ta WhatsApp akan wannan layin. Insha Allahu zan zo jibi. Ok, Allah ya kai mu, na ce da ita, muka yi sallama.
Dole haka dakta ya yi haƙuri da ajiyayyar miyar da ke cikin firiza da dafaffen makaroni. Mijina Dr. Kamal mutum ne mara makusa, yana da matsakaicin jiki, duk da baƙi ne shi amma dogo ne kuma yana da hanci, amma idanuwansa ba su da girma sosai. Mutum ne wayayye ɗan boko, sam bai damu da matsawa mace wajen tarbiyyar addini ba, duk abin da take so shi za ta yi. Ya sakar mini yin mu'amala da kowa, duk inda nake so zan je. Wannan shi ya sa nake ji na free kamar ba matar aure ba, kuma nake ganin damarsa a koda yaushe. Amma duk da haka yake nuna mini so, baya damuwa da abin da nake masa. Bayan kwana 2 Hadiza ta zo gidana da 'ya'yanta uku, duk maza. Muka yi yini muna hira. Sai bayan za su tafi ne ta ja ni gefe ta yi mini nasiha da wa'azi tsakanina da dakta, saboda ta ji lokacin da na yi masa gardama ta waya akan dafa abinci. Na ji wa'azinta kuma na ji daɗi, ko banza na samu mai gaya mini abin da addini ke so. Na yi mata godiya sannan muka yi sallama da juna. A cikin ƙasa da shekara guda zumuncinmu da amintakar da ke tsakanina da Hadiza ta ƙara ƙarfi sosai, domin takan yawan ziyarta ta gida. Takan bani shawarwari akan rayuwata har zuwa wata rana da ta zo ta tarar da ni cikin tsananin baƙin ciki da damuwa. Hadiza ta tambaye ni dalilin wannan damuwa tawa, sai na gaya mata cewar bikin wata ƙawata za a yi a bikin wata ƙawata za a yi bikin wata ƙawata za a yi a can Habiya rana. Bikin wata ƙawata za a yi, na ce wa dakta ya sai mini sarƙa gwal domin na je bikin da ita. Kuma sarƙar gwal ɗin nan ta kai 800,000. Saboda na kece raini. Da ya tashi sai ya bani rabin kuɗin. Da na ga ba su cika ba, sai na tambaye shi ya zai mini haka. Sai ce mini abin da ya samu kenan, na yi haƙuri. Ni kuma sai na watsa masa kuɗin, na ce masa ba na so. Muka yi baran-baran da shi, haka ya tafi wajen aiki. Hadiza ta yi salati haɗe da mamaki ta ce mini, "Wai Anty Nafisa, me ke damun ki ne haka? Wallahi Dr. Kamal mutum ne nagari kuma mai son ki haɗe da baki kulawa, bai kamata ki masa haka ba. Sarƙar ma bai zama dole sai kin siya ba. Duk inda zaki shiga a haka ba mai raina ki. Kuma a yanzu ma maza na fama da abinci da magani, wa ke siyan sarƙa mai tsada?" Na yi ajiyar zuciya, raina ya ɓaci da na ji Hadiza ta faɗa haka. "Wai Hadiza, duk lokacin da na kawo miki maganar dakta sai ki riƙa kare shi, ba kya duba makomata, ba kya duba makomata, ba kya duba makomata ne? Ni cikakkiyar mace ce, eh, wacce dukkan inda na shiga na fita sai maza sun biyo suna so na. Eh, in ba da ban imani ba ma, ai da tuni ba shi kaɗai zan tsaya a matsayin mijina ba. Kuma bayan haka ma ni yanzu babu ruwana, ko da cewa aka yi zai rabu da ni ma, a yanzu a haka ma friends ɗin da nake da su kowanne so yake yi ya ga ya zai ya ga ya aure ni. To kuma shine dan ina bin sa a hankali ban yadda na faɗa waccan hanyar ba nake so ya yi min irin wayannan buƙatun nawa da nake so. Kuma shi ma ya san da hakan, tunda ko a nan kwatas ɗin ma wasu mazajen sai kaga suna kawo min bara, suna son sun mallake ni, sun aure ni. Ya san da hakan, ba zai lallaɓa ni ba yi mini abubuwan da nake so? Bai san darajata ba. Na nemi abu a gurinsa kuma na tabbata ya fi ƙarfin abin, amma ya kasa biya min buƙatata." Hadiza ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce da ni, "Anty Nafisa, haƙuri ya kamata ki yi, ki riƙe mijinki hannu biyu-biyu, ki yi watsi da irin waɗannan buƙatu Da ba su zama dole ba. Kuma wayannan ba da kike gani, friends na abinki da maƙota da waye, duk na shaiɗan ne, ba wani abu ba ne ba. Da zarar za ki ga baki da wannan damar, ba mai zuwa gurinki. Kuma ko su ɗin da suke nuna suna son naki, da kin ce yanzu yau kin fita daga nan, kin ce su zo su so ki, za ki ga kowa ya dare, domin suna da hankali, sun san duk macen da take wa mijinta haka ko ta fito saboda wani mijin a waje, shi ma za ta iya mai haka. Kafin ta ƙarasa na tari numfashinta da cewa, "Ke Hadiza, na gaji da irin waɗannan maganganu, ba na gaji da irin wannan maganganu, ba za ki taɓa fahimta ta ba. Salon irin rayuwarki daban, tawa daban. Idan kina ganin Dr. Kamal ɗin ya yi miki, to ki aure shi mana." Ina faɗar haka sai kawai muka ga ƙofa ta buɗe, Dr. Kamal ya shigo kuma ya ji abin da na faɗa. Ya dube ni, "Yanzu my one, haka kike faɗar haka? Duk irin abubuwan da nake miki na kyautatawa ba kya gani?" Na ɗaga masa hannu, "Kaga, dan Allah ni ka ishe ni." Ya girgiza kai, sannan ya ce, "Yanzu ga wannan ƙawar taki mutuniyar kirki tana baki shawara mai kyau amma ba kya ɗauka." Na miƙe tsaye na ce da shi, "Me kake nufi da cewar ƙawata mutuniyar kirki? Wato ta fi ni hali nagari kenan. To shi kenan, ka aure ta mana. Wallahi ba zan zauna gidanka ba." Na shiga bedroom na ɗebo kayana a cikin akwati zan fice daga falon. Hadiza ta sha gabana tana roƙona don Allah na yi haƙuri kar na aikata haka. Na bangaje ta gefe sannan na ce, "Ki je ya aure ki, banza munafuka." Na nuna Dakta na ce da shi, "Kai kuma idan baka aure ta ba, to ba ɗiga maka jini ba, kuma kai ba ɗan halak ba ne tunda ka ce ta fi ni hali mai kyau. Ga 'ya'yanka nan na bar ma su." Na ja akwati zan fice. Dakta ya kalli Hadiza ya ce da ita, "Baiwar Allah, kin ga abin da wannan matar tawa ta aikata a gare ni, shin na kwanta miki a rai? Za ki iya aure na?" Hadiza ta fashe da kuka ta ce da shi, "Ba wata 'ya mace da za ta ƙyamace ka, Dakta. Idan kana so ka aure ni, ka bani mafi ƙarancin sadaki. Kowane lokaci daga yanzu na zamanto matarka ta sunna." Ina jin haka sai na kutuntumo ashariya na irin ta maguzawa. Na ce, "Dama abin da kuka shirya kenan, banzaye, maci amana. Ki aure shi in wata tsiyar ce ki ji." Na ja akwati fu na fice daga cikin gidan. Sai na ji an ce wai a wannan ranar aka ɗaura musu aure, kuma ko sati ba a yi ba suka tare. Ashe wai duk irin hirarrakin da muke yi da Hadiza, Dakta ya ɗauka a na'ura gidansa ban sani ba tuntuni. Ya fahimci Hadiza mutuniyar kirki ce, sai kuma ya samu dama, namiji kenan. Ina gidanmu ya tura min da takardar saki ɗaya. Sai bayan mun rabu ne nake cikin baƙin ciki da takaici domin na yi rashin miji har abada. Na sha yin ƙoƙari ta waya da turo wa Dakta saƙo da na fara jin rayuwar ba daɗi domin ya yi haƙuri ya maida ni. Dakta shi kuma yanzu da ya fara zama da Hadiza mutuniyar kirki, ta fi ni kirki da nagarta, sai ya samu canjin rayuwa gaba ɗayansa. Don haka sai yake ganin dawowa da ni gidansa zai jawo masa matsaltsalu da rayuwa. Shi dai bai amsa mini ba kuma bai ƙi ba. A haka dai yanzu nake zaune a gidanmu har sama da shekara ɗaya. Wannan shine ƙarshen labarina na na yi asarar mijina, wanda marubuci Abubakar Tanko Iliyasu ya rubuta muku. A wannan shine ƙarshen wannan labari. Da fatan ya ƙayatar da ku kuma ya yi ma'ana, ya ba da ilimi da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Muna roƙonku da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana liking, sharing. Sai mun haɗa wasu sababbin littattafan namu wanda muke kawo muku irin wayannan ƙananan labarai masu gajeren zango. Mun gode. Assalamu.